Bayan labaran duniya za a ji, wato za a sake jin wani rahoto kan yadda ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane a Najeriya ke ta amfani da hanyoyi daban-daban wajen yaƙi da tsatsauran ra'ayi, ciki har da masu ƙoƙarin koyar da sahihiyar fassarar harshen Larabci, musamman ma ga matasa.
Mutanen da suke ganin su ɗauki bindiga su kashe na kashewa, su yi fahimta wadda ba ita ba da ake cewa fanatics, to duk rashin sanin Larabci. Idan da sun ƙoshi da Larabci, ko da dabba ba za su taɓa balle kuma da adam.
Kamar kowane daren ranar Juma'a, yau ma muna tafa da rahoto na musamman inda Muhammad Awal Garba zai taɓo batun ƙulla yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasar Kamaru da Rasha. Awal ɗin zai kuma sake shigowa da labaran wasanni. To amma kafin nan ga Baba Makeri da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Rasha ta kai hare-hare ta sama babu kakkautawa a faɗin ƙasar Ukraine da bata taɓa yi ba tun fara yaƙi a cikin watan Fabrairun shekarar 2022, inda ta harba makamai masu linzami 122 da gomman jirage mara matuƙa, a cewar jami'ai a yau Juma'a. Hare-haren ya kashe akalla fararen hula 27 da kuma jikata akalla wasu 144, ba tare da lissafa waɗanda suka makale ƙarƙashin buraguzai ba. Hukumomi sun ce akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutun ya ƙaru. Kakakin ma'aikatar sojan saman Ukraine Yuri Ihnat ya faɗa a wata tattaunawar talabijin cewa Rasha ta yi amfani da makamai masu linzami samfurorin hypersonic, cruise da kuma ballistic, ciki har da ƙirar X-22 mai wahalar ganowa. An tabbatar a hukumance an samu fashewa a Kiev da arewacin Kharkiv da yammacin Lviv da gabashin Dnipro da Zaporizhzhia da kuma Odessa mai tashar jiragen ruwa. Jama'ai sun faɗa a yau Juma'a cewa akalla mutane 20 sun mutu biyo bayan gocewar laka daga ruwan sama kamar da bakin kwarya da ya afka yankin Kivu ta Kudu a gabashin Congo. Wannan ya kai adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyan ruwa da gocewar laka zuwa mutane 60 a Congo a cikin mako guda. Jama'ai sun ce gocewar lakan da aka samu a wurare sun haɗe gidaje a jiya Alhamis a unguwar Bori a cikin yankin Mwenga. Shugaban yankin Walubila Ishtikilo ya ce mutane 20 sun mutu ne sakamakon nutsewar gidajensu da suka yi a cikin lakan. Gwamnati ta faɗa a yau Juma'a cewa tana ƙoƙarin aikewa da ma'aikatan agajin gaggawa a inda lamarin ya faru domin kwashe mutane daga gurin. Ana sa ran isar wata tawagar manyan jama'an Hamas a Alkahira a yau Juma'a, inda za su ba da haɗin ake sa ran za su ba da haɗin kai ga shawarar Misira ta zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Hamas ɗin da Isra'ila. Shirin zaman lafiya na Isra'ila mai mataki uku ya kira ga sakin mutane da Hamas ta yake garkuwa da su tun ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da Hamas ɗin ta kai hari a kan Isra'ila, da kuma sakin fursunonin Falasɗinawa da ke hannun Isra'ilan, kana a tsagaita wuta da zai kai ga kawo ƙarshen yaƙin da kuma kafa gwamnatin Falasɗinawa ta masana da za su tafiyar da ƙasar. Hamas da ƙungiyar Jihadin Islama sun samu ƙudirin shirin zaman lafiyar tun makon da ya gabata, a cewar rahotanni. Ita ma ƙungiyar ta Jihadin Islama tana yaƙi ne da Isra'ila. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani ɗan rajin Hong Kong, Tony Chung, wanda ya taɓa kira da a baiwa yankin, wato mai yankin ya zama mai cin gashin kansa, kuma mafi ƙarancin shekaru a mutane da aka ɗaure ƙarƙashin dokar tsaron ƙasa, ya faɗa a yau Juma'a cewa zai nemi mafaka a Birtaniya. Beijing ta kafa dokar tsaron ƙasa a Hong Kong ne a shekarar 2022 bayan shafe watanni ana gudanar da zanga-zanga, kana sautari ana tada rigima akan masu zanga-zangar a yanki, wato a wannan yanki wanda Birtaniya ta taɓa mulka a baya. Chong ya ce ya isa Birtaniya lamun lafiya kuma ya shigar da bukatarsa a hukumance ta neman mafaka yayin da isa ƙasar, a cewar wata sanarwar da ya kafe a shafinsa na Facebook da sanyin safiyar yau Juma'a.
Ya ce 'yan sandan tsaron ƙasa a birnin Hong Kong sun sanya ido sosai a kansa, duk da cewar ya kammala wa'adin zamansa gidan yari a cikin watan Yuni, kana an hana shi yin aiki. Jaridan Washington Post ta ce an sake shi da wuri saboda hali nagari da ya nuna. A ƙarshe, an tsige wasu shugabanni uku a wani kamfanin jiragen sama da tsaron ƙasar China daga cikin manyan 'yan siyasa masu ba da shawara ga jam'iyyar kwaminisancin ƙasar, yayin da Beijing take ƙoƙarin yin waje da wasu manyan mutane daga harkoki masu alaƙa da sojan China, in ji kamfanin dillancin labaran Xinhua a jiya Alhamis. Tsige mutanen daga harkokin soja wani ɓangare ne na yunkurin da shugaba na China Xi Jinping yake yi na yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ya kai ga tsige manyan kwamandojin soja daga mukamansu da kuma fuskantar binciken cin hanci da rashawan. Sai dai masana suna kallon wannan yaƙi da cin hanci da rashawa a matsayin wata hanya da shi yake bi wurin yin waje da abokan adawa da yake kallon su a matsayin barazana ga mulkinsa. Masu sharhi sun ce jerin tsigewar na baya-bayan nan ya nuna akwai gagarumin cin hanci da rashawa a sashen tsaron China, kuma hakan ka iya shafan ƙarfin sojan China a yaƙi.
Baba Yakubu Makeri aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, a Najeriya kungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane sun dukufa wajen yaƙi da tsatsauran ra'ayi na addini da na siyasa da dai sauransu. Hasali ma akwai waɗanda suka himmantu ga koyar da sahihiyar fassarar harshen Larabci don yaƙi da tsatsauran ra'ayin addini. Nasir Adamu El-Hikaya, gare ka.
Ai cikar adon musulmi na tabbata ne da kwarewa wajen iya magana da harshen Larabci, ko koyon harshen wata riba ce ta hulɗa da jama'a a sauran sassan duniya. In ji farfesan Larabci na Cibiyar Larabci ta Najeriya da ke Ingala, Ibrahim Muhammad. Farfesa Muhammad ya ce mafi gwanin cewa harshen Larabci a Najeriya mabiyin addinin Kirista ne, da hakan ke nuna harshen na kowa ne.
A Najeriya muna da ƙwararren masanin harshen Larabci, Kirista ne, sunan shi Professor Ishaq Agumbi. Ya samu ɗaukaka a duniyan Larabawa, kuma an san shi ficacce ne, kuma gwani ne ƙwararre akan harshen Larabci. Duk inda ake wani abin da ya shafi Larabci a duniyar Larabawa, sai an kira shi ya zo ya zauna a gaban shi, ake kasawa a tasa a gaban shi. Professor Ishaq muna alfahari da shi cewa ɗan Najeriya ne, duk da kasancewar shi Kirista ne.
Shugaban asusun Dr. Umar Adam Gusau ya ce ta hanyar harshen zai taimaka wajen fahimtar addini da zai kawar da gurguwar fassara da kan kawo masu kauce hanya da sunan addini.
Mutanen da suke ganin su ɗauki bindiga su kashe na kashewa, su yi fahimta wadda ba ita ba da ake cewa fanatics, to duk rashin sanin Larabci. Idan da sun ƙoshi da Larabci, ko da dabba ba za su taɓa ba, balle kuma da adam. So muna so mu cimma cewa ta hanyar shirye-shirye waɗannan tarurruka a yaɗa Larabci, mutane su sani, da wanda ke musulmi da wanda ba musulmi, domin Larabci language ne, kowa na iya koyi shi, kamar Turanci ne. Misali, kamar shi musulmi, ko ka so ko baka so ba, dole ka yi Larabci. Kullum sai ka yi Larabci. In ka yi sallah ka yi Larabci, in ka yi kiran sallah ka yi komi naka, ba ka yin sallah da Hausa. To in za ka yi Larabci a tilas, me yasa ba za ka je makaranta ka koyi shi ba?
Daga sashen Larabci na Jami'ar Abuja, Farfesa Indagi Muhammad ya ce za a iya koyon harshen a sauƙi in aka fara koyawa yara daga gida.
Da za ka ce ma yaro ba ni wannan littafi, saka ce iti kitab, ka yi ta yin Larabci ko sabahul khair, ina kwana. Ba lalle lalle ba ne sai mutum ma ya je ya shiga aji ba. Wani lokaci ma sa a nemi malamin Larabci ba za a samu ba. Mutane mu je makaranta yin diploma ko digiri, in ka ce ya zo ya yi Larabci, sai ce idan ya gama na zai yi aiki.
Mawaƙa masu magana da Larabci kamar ruwa irin Dr. Ibrahim Mu'azzam sun gabatar da baituka kan lamuran rayuwa.
وأروي من الشعر قولا ركيكا ينسي الفتاة التي أينعت بنات التشادي أراهن دوما نجوما علت وقد شعشعت ولكن دعوني.
Harshen Larabci ya daɗe a arewacin Najeriya don hulɗar kasuwanci tsakanin yankin da ƙasashen Larabawa na arewacin Afirka da kuma dalilin tafiya Makka don aikin haji. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Khalqin wa khuluqin azimin fa ni'ma sifatu allati muthilat.
To a gaida Nasiru, kafin mu ci gaba a ɗan shakata da wannan.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta kulla wata yarjejeniya kan harkokin tsaro tsakaninta da takwarata ƙasar Rasha. Hakan ya faru ne a daidai lokacin da Rasha ta mamaye ƙasar Ukraine, kuma dukkanin manyan ƙasashen duniya suna Allah wadai da wannan mamayar, hama da yadda Moscow take ta kai mugan hare-hare ga ƙasar Ukraine. Amma ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta kulla wannan halaka da ita. Masu fashin baki suna ta faɗin albarkacin bakin su kan wannan yarjejeniya da aka kulla ta tsaro tsakanin Yawunde da kuma Moscow. Alhaji Garba Abubakar mai bayar da shawara ne a ɓangaren harkokin ƙasashen ƙetare na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ga abin da ya ce.
Eh, hakikan Kamaru ta yi sayin taimakon tsaro ga gwamnatin ɗin Rasha. Eh, to amma mutane su gane cewa Kamaru yanzu zaman da take yi, ita duk wani kasan da zai kawo mata taimako ta kowane fanni sabila da kare al'ummanta, tattalin arziki, duk wani abin da zai je ya taimaka wa al'umman kasan Kamaru, Kamaru na sayi da su. Su gane kuma Kamaru bata zaɓi a yi wa Rasha takunkumi ba. Kamaru ta nuna cewa ita sulhu shine mafi alheri ga wannan fitar da yake ƙasar tsakanin Rasha da Ukraine. Amma su European yadda suke so a tafi wannan ƙasashe masu zaman kansu, ƙasashe masu neman arziki, masu neman kuma a yi zaman lafiya, ba za su goyi bayan su ba. Su sun san abin da yasa suke wa Rasha wannan irin takunkumi. To Kamaru kuma baya cikin bai cikin wannan hangen din. Shi Kamaru a yi sulhu, a yi zaman lafiya, a san kuma wani ƙasa ta ci amfani da ita. Kamaru ta riga ta yi sayin abin ta kana zaman kanta, duk wanda ya zai kawo mata taimako tana nan da shi.
Bamanga Sise dan jam'iyyar Independent ne na 'yan baruwanmu, shi ma ya yi ƙarin haske kan wannan al'amarin.
A gaskiya abin da zan iya faɗa akan wato jejeniyar da aka yi tsakanin ƙasan Cameroon da ƙasan Russia, wato abin da zan iya ƙarawa menene, wato kada mu manta cewa tun 2006 lokacin da Vladimir Putin ya zo South Africa, tun lokacin din ne fa ya soma hangan cewa fa akwai fili, akwai wajen shiga, akwai shiga a Afirka da zai iya shiga ya yi taimako. Wato lokacin din ya zo ya haɗa kawuka, ya yi maganganu da wato manyan 'yan economic da kuma military da suke nan a South Africa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma kada mu manta wato an yi wato zama Russia da Africa a Sochi lokacin din wato 2019. Lokacin ne wato zaman ɗin ya zo ya riƙa sosai, har Vladimir Putin wato ya hangan cewa fa gaskiya a inda ake tafiyan nan fa zan iya taimako, ni ma za su iya taimako na, wato abokantaka tsakanin Russia da Africa wato za a iya tafiya 50-50 a ji daɗi. Kuma kada a mance cewa a tafiyan da ake yi wa Africa, wato ƙasashen Africa da yawa wato ba su son Turawa, wato ina fara kan Turawa, wato ina maganan shanin Faransa, Amurka, Ingila, Espanyol, wato yadda suke tafiyar da siyasa a Afirka, yadda suke tafiyar da al'amura a ƙasashen Afirka, wato wannan ka duba su wanda suke na Afirka sun gaji da wannan. To shi sa kuma in ka duba a wannan wato yaƙin da ake Ukraine da Russia, ƙasashe 16 in ka duba Afirka sun kifa wato abin da ake cewa wato Rasha ne ta shiga ta je tana fasa Ukraine da Turawa suke fara. 16, 16 ne kuma babu ƙananan ƙasashe ba, manyan ƙasashe Alger, Angola, Togo, Morocco, Cameroon, Sudan. Na gaya maka yadda nake ƙara maka bayani, in ka duba Eritrea ne kawai ƙasa da ita ne kawai ta zaɓi, wato a gaskiya ta zaɓi yadda Turawa suke cewa Russia ta shiga Ukraine tana kawo matsala, amma gaskiya ba haka ba ne. A tafiyan da ake yau nan kuma wato tsoro.
Tsaro da kuma economic da Rasha take so ta ƙara ta kawo ma Afirka, wato abin alheri ne, abin amfani ne. Wannan kuma Turawa ba su son wannan. To mu a 'yan fadaji da 'yan siyasa ƙasan Afirka muna tsoro. Tsoro mu menene? Don Turawa haka suka duba, suka buɗe ido, suka ga cewa Kaddafi yana so ya kawo abubuwa masu mahimmanci, abubuwa masu alheri, economical da financial a Afirka, suka kashe shi.
Alhaji Aina na ɗan jam'iyyar adawa ne na SDF ta Ni John Fru Ndi, wanda tafi armashi a ɓangaren da ake amfani da harshen Ingilishi, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Wannan irin yarjejeniyar ba farko ba kenan Kamaru ta taɓa yi da Rasha. Wato a shekara 2015 ma Kamaru ta taɓa yin irin wannan yarjejeniyar ɗin da Rasha. To kaga wato sai ka lura cewa wato ita ɗan gwamnatin Kamaru, wato a kowane lokaci aka ɗan girgiza ta, sai ta kasance wato mai nuna ma ƙasashe wanda suke tuna cewa suna Kamaru nan mallakan su ne, sai ta nuna musu cewa a'a, za ta yi alaka kuma za ta yi yarjejeniya da duk wata ƙasar da ta ga dama. To kaga dama tun can a Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasan Kamaru bata nuna ta wani ɓangare take ba, yayin da aka so ma tambaya akan cewa wane ne yake bayan wannan yaƙi ko wane ne yake bai yadda ba da wannan yaƙi. To kaga farko kenan Kamaru bata ce komai ba, bata nuna cewa tana son wannan yaƙi ba, kuma bata nuna cewa ba ta son wannan yaƙin ba. Su ta tsaya waje ɗaya ba dai tare da cewa ta nuna wani ƙauna ta wani shashi ba ko kuwa wani ƙauna ta wani shashi daban.
Mr. Ismaila Muhammad matashi ne kuma ɗan siyasa ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, shi ma ga abin da ya ce.
To wato wannan yarjejeniyar tsaro da Kamaru ta kulla tsakaninta da ƙasar Rasha, musamman wannan lokaci da ake samun rikici tsakanin wato ƙasar Rasha da Ukraine, wanda ya hada da ƙasashen Turai da suke goyon bayan Ukraine, wanda kuma suke kira da kyamaci wato ƙasan Rasha, sannan kuma wato datse duk wani alaƙa na kasuwanci da kuma tsaro da ƙasar Rasha. Shi ya kasance a wannan yanayi ne ƙasar Kamaru ta yi sayin wannan yarjejeniya. To babu makawa dole ne wannan yarjejeniya ta haifar da ƙura wato tsakanin ƙasar Kamaru da ƙasashen Turai, musamman manyan ƙasashe kamar Amurka, wanda mun ga irin fitowar da Tibor Nagy ya yi, wanda ya fito ya bayani a shafinsa na Twitter cewa wannan yarjejeniya kamar ta sayi da ƙasar wato Rasha, dole ne babu makawa Kamaru za ta fuskanci hukunci dangane da wannan yarjejeniya da ta yi sayi, inda kuma ƙarshe ya kira wato ya yi nuni kamar cewa wato dama ce ta samu ga wato ƙungiyoyin Ambazonia, wato 'yan awarin yankin Ingilishin ƙasar Kamaru, wato da su ɗauki 'yancin kansu, sannan kuma a tabbatar da wariyar wannan yanki Ingilishi guda biyu, wanda zai ba su damar ci gaba da wanda zai ba su damar tafiyar da tattalin arzikin wannan yanki, musamman dangane da wato arzikin man fetur da yake a wannan shashi. To kaga wannan ya sanya koro-koro Amurka, za mu iya cewa a Tibor Nagy yana kusan muryan Amurka ne ta wani shashi. Za mu iya cewa Amurka ta fito ta nuna wato fushinta da kuma nunin cewa dole ne Kamaru za ta fuskanci hukunci. Mun san cewa kuma ƙasar Faransa ita kanta ba za ta ji daɗin wannan yarjejeniya da ƙasar Kamaru ta kulla da ƙasar Rasha ba, saboda ƙasar Kamaru, ƙasar Faransa tana kan gaba jerin ƙasashen da suke kira da kyamaci ƙasar Rasha, musamman mun ga irin wato rikicin da yake da ƙasar Mali da Faransa, wato a sanadiyar Mali wato ta wato sanya kusanci da ƙasar Rasha da kuma ƙasar Centrafrique, wanda mun san cewa sojojin hayar Wagner su suke a ƙasar Centrafrique, suke wato kawo tsaro a madadin sojojin Faransa. Mun san wato irin alakan da yake wato tsakanin ƙasashen Afirka guda biyu, Mali da Centrafrique, da ƙasashen Faransa a sanadiyar wato wannan kusanci da suka samu da ƙasar Rasha. To babu makawa Kamaru ma tana dab da wato fuskantar irin wannan fushi.
Ƙasar Jamhuriyar Kamaru tana cikin tsaka mai wuya ne tun shekaru 5 da suka gabata, musamman ma kan yadda al'amuran tsaro suka taɓarɓare a ɓangaren 'yan aware masu magana da harshen Ingilishin sarauniyar Ingila. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To sai a mana ahuwa, rahoto na musamman aka saurara, ba shaƙatawa da muka ce za a yi ba. Kuna fa tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kam za mu ɗan zakuɗa ku shaƙata.